Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kaduna ta sanya ranar da za ta fara jigilar maniyyatan jihar ta zuwa ƙasa mai tsarki. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi hasashen samun ruwan sama a wasu daga cikin sassan ƙasar nan. Wani matashi a Jigawa ya hallaka mahaifinsa ta hanyar saransa a jihar. Hukumar EFCC ta kama wani matashi da ake zargi da cin zarafin kuɗin Najeriya ta hanyar taka su. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata, 8 ga watan Zulƙida, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kaduna ta bayyana ranar 14 ga watan nan na Mayu a matsayin ranar da za ta fara jigilar maniyyata aikin hajjin bana na jihar zuwa ƙasa mai tsarki. Shugaban hukumar, Malam Salihu S. Abubakar ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa, wato ta cikin wata hira da aka yi da shi a wani gidan rediyo. Shugaban ya ce jihar ta kammala dukkan shirye-shiryenta domin fara jigilar maniyyatan na bana. A cewar sa, maniyyata 4,060 a jihar ne za su sauke farali a bana, kuma kamfanin jirgin sama na UMZA ne zai yi jigilar su. S. Salihu ya ƙara da cewa bisa kammala matakan da ake bi kafin tafiya, za a yi wa dukkan maniyyatan cikakken gwaje-gwaje a sansanonin alhazai da ke Mando. Shugaban ya kuma buƙaci maniyyatan da su kiyaye dukkan dokoki da ƙa'idoji da hukumomin Saudiyya suka sanya, inda ya jaddada muhimmancin ladabi da haɗin kai a lokacin aikin hajjin na bana. A nan kuma, hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta bayyana cewa daga yau Talata zuwa Alhamis za a samu ruwan sama, wato haɗi da tsawa, a wasu daga cikin sassan ƙasar nan. Hukumar ta bayyana hakan ne a jiya Alhamis ta cikin wata sanarwa, wato a jiya Litinin ta cikin wata sanarwa da ta fitar. NIMET ta ce za a samu hadari da tsawa da kuma walƙiya a jihohin Kano da Katsina a yau Talata. Hukumar ta ƙara da cewa ana kyautata zaton cewa za a samu hadari da tsawa mai ƙarfi a jihar Taraba da Adamawa da rana da kuma yammacin ranar Laraba. NIMET ta bayyana cewa a yankin Arewa ta Tsakiya kuma ana sanya ran samun hadari haɗi da wato yiwuwar walƙiya da tsawa a jihohin Nasarawa, Kogi, Kwara, Benue, Plateau, Niger da kuma birnin tarayya Abuja. A yankin kudu, wato a yankin kudancin ƙasar kuma, ana kyautata zaton samun ruwa da tsawa a jihohin Akwa Ibom, Cross River da Rivers da kuma Bayelsa. A cewar NIMET, da yammacin ranar kuma ana sanya ran a samu ruwa da tsawa a jihohin Osun, Ekiti, Ondo, Oyo, Edo da Abia, Imo, Bayelsa, Lagos, Delta, Rivers da Cross River da kuma Akwa Ibom. Sannan a kudanci kuwa ana sanya ran hadari a wato a jihohin Bayelsa, Cross River da Akwa Ibom da jihar Rivers, wato da safe, yayin da daga baya kuma a jihohin Ogun, Osun, Ekiti, Ondo, Oyo, Imo, Enugu da Ebonyi da Anambra, Abia, Lagos, Bayelsa da Akwa Ibom da Cross River da kuma jihar Delta. A nan kuwa, wasu 'yan bindiga sun hallaka wata mata mai suna Lami da suka yi garkuwa da ita tare da mai gidanta mai suna Yakubu Dada tun a ranar 31 ga watan Oktoban shekarar 2024 da ta gabata, a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa garin Kontagora da ke jihar Niger. Masu garkuwar sun hallaka matar ne bayan karɓar kuɗin fansa naira miliyan 10, daga bisani kuma suka sake neman ƙarin naira miliyan 20 da babur huɗu, inda suka ce matuƙar ba a kawo abin da suka buƙata ba za a kashe, wato za su kashe Dada. Uwar gidan magidancin mai suna Maimuna ta bayyana cewa sun sayar da dukkanin abin da suka mallaka, ciki har da gidaje, motoci.
Da sauransu domin haɗa kuɗin fansar naira miliyan 10 da suka biya a watan Nuwamban shekarar da ta gabata. A cewar ta, a watan na Nuwamba wani ƙanin mijinsu ne ya kai wa maharan kuɗin fansar a wani daji da ke jihar Kebbi, inda kuma bayan an kai musu kuɗin fansar suka nemi naira miliyan 60, daga bisani kuma suka rage zuwa naira miliyan 20 da har kawo yanzu suka gaza biya. Maimuna ta ƙara da cewa a ranar Lahadin da ta gabata ne masu garkuwar suka hallaka abokiyar zaman nata Lami, inda suka yi kira ga gwamnatin jihar ta Neja da sauran hukumomin tsaro da su shiga cikin lamarin domin kuɓutar da mijin nata. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Wasiu Abiodun, ya ce za su yi ƙarin bayani bayan samun cikakken rahoto a kan lamarin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. To madalla, yanzu labaran zai ɗora. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wani matashi da ake zargi mai shekaru 20 mai suna Muhammad Salisu da ake zargi da hallaka mahaifinsa mai suna Salisu Abubakar ta hanyar saransa a garin Sara da ke cikin ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Lawal Shisu Adam, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Litinin. Shisu ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na safiyar jiya Litinin a unguwar Bakin Kasuwa da ke garin na Sara. Rundunar ta ce mahaifin matashin mai shekaru 40, wato 57, matashin ya kashe baban nashi ne ta hanyar saransa a ƙirji da kafaɗa da kuma wuya, wanda hakan ya yi sanadiyyar rasa ransa. A cewar Shisu, bayan samun rahoton lamarin, baturen 'yan sandan yankin na Sara da jami'ansa suka nufi gurin, inda suka ɗauki mahaifin matashin zuwa asibitin gwamnati da ke Birnin Kudu domin ba shi kulawar gaggawa, inda daga bisani jami'an lafiya suka tabbatar da mutuwarsa. Kakakin ya ce bayan rasuwar mahaifin matashin an miƙa shi ga 'yan uwansa, inda aka yi masa jana'iza. Kakakin ya ƙara da cewa a halin yanzu wanda ake zargi na hannun jami'an tare da makamin da ya aikata kisan. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Jigawa, CP AT Abdullahi, ya bayar da umarnin miƙa lamarin zuwa ga sashen binciken manyan laifuka da ke Dutse domin gudanar da bincike. A cewar kwamishinan, bayan kammala bincike za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu domin yi masa hukunci. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kama wani matashi da ake zargi da cin zarafin kuɗin Najeriya a jihar Kaduna. Hukumar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin. Hukumar ta ce matashin mai suna Kabir Sa'ad na wulaƙanta kuɗin ƙasar ne ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta. EFCC ta ƙara da cewa ta kama matashin ne bayan fitar da wani bidiyo da ya yi tare da yi mata izgili a unguwar Tudun Wada da ke jihar ta Kaduna bayan ta gudanar da bincike. Hukumar ta ƙara da cewa a cikin bidiyon matashin na yin watsi da kuɗaɗen tare da taka su, tare kuma da cewa idan hukumar ta isa ta zo ta kama shi. EFCC ta ce a halin yanzu matashin na hannun hukumar ta shiyyar Kaduna domin amsa tambayoyi. Hukumar ta ce bayan kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu domin yi masa hukunci. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa mu wuni lafiya.